Idan ka tura mata saƙo bata baka ansa ba, yana nufin ba ta yi da kai kenan? Sunana Fatima Jibrin, barkamu da saduwa a cikin wannan tasha namu. Idan kana da tare da mace ko wanda kuke tare ko wanda kake so ku fara tarayya da ita, kamar na soyayya, zamantakewa da sauransu. Idan har kai mata saƙo ta waya bata amsa maka ba, hakan na nufin ba ta yi da kai kenan? Ba haka ba ne. Maza, ya kamata ku dinga yin ma mata uzuri. Ku dinga yi musu uzuri saboda wani lokacin saƙo yana iya zuwa mata, ƙila tana kan hanya, ko akwai wani abu da take yi, ko wani abu na faruwa da ita a daidai lokacin. Akwai abin da yake sa mutum ya yi nesa da wayan shi na awanni ko wasu ma kwanaki, kamar rashin lafiya ko wani abin tashin hankali da yake faruwa. Misali, in kana wani gari ne tana wani gari, za ka iya mata saƙo maybe a daidai lokacin ba ta da lafiya, ko wani nata ba lafiya, ko wayanta ba caji. Abubuwa da yawa dai suna faruwa. Amma idan ka samu kanka a cikin wannan yanayi, me ya kamata ka yi? Akwai abubuwa guda huɗu da ya kamata ka yi idan ka samu kanka a wannan yanayi. Na farko shine, ba ta ra'ayi ne? Abin da zai fara zuwa maka kenan. Ba ta ra'ayi. Abin da zai fara zuwa maka kenan. Ba ta ra'ayi. Ba wai ba ta ra'ayi ba ne. Mataki na biyu, sai ka jinkirta. Ka nemi wani abu. Abu na biyu, ka nemi wani abu da zai ɗauke maka hankali. Yana iya yiwuwa ƙila kana da wata budurwan ko aboki, makaranta, karatu, ƙwallo, kallo, da wani abu dai da zai ɗauke maka hankali na tsawon wannan jiran da za ka yi na kwana 2. Misali, idan ba ka da wata budurwan kuma, hakan ma bai kamata ba. Bai kamata a ce saurayi ya tsaya a kan mace guda ɗaya ba wanda ma bai da tabbas a kanta, saboda gudun irin wannan abubuwan. Jira yana cin rai. Wanda zuciyarsu ba ta da ƙarfi sosai suna iya faɗawa wani hali sakamakon jiran nan na kwana 2 kawai. To amma in ka samu abin da zai ɗauke maka hankali, za ka ga ka damu ba ka damu ba, at least akwai abin da zai keeping ɗinka busy, ba za ka yawaita tunanin wannan abun, wannan jiran da kake yi ba, kada hawan jini ya kama ka. Abu na uku. Abu na uku shine ka mai da hankali wurin inganta kanka. In na ce ka mai da hankali wurin inganta kanka, ina nufin ka samu abin da zai zama kana ƙaruwa da shi a wannan jiran da za ka yi. Kana ƙaruwa da shi, kana inganta rayuwanka da shi. Ba wai kaman ƙwallo, kaga ƙwallo motsa jiki ne, kuma kana inganta kanka da shi. Gymming haka, kana ƙaruwa da shi. Kada jiran ya zama kawai kana jira ne, kana stranded wuri ɗaya, ba wani abin da kake yi, kawai kai dai kana jira. To wannan yana haddasa ciwo gaskiya. Abu na huɗu shine kar ka sake tura saƙo a karo na biyu ko na uku. Saboda yin haka zai sa ta ji kamar a wannan ya ƙosa, a wannan anya ma kuwa ba wani cuta na yake so ya yi ba. Irin ita ma wasu tunaninnika zai dinga zuwa mata a zuciya. Amma idan ka tura mata na farkon nan, ka ba ta lokaci bayan kwana 2, bayan ka yi waɗannan matakai da na faɗa a baya, saboda guje ma kamuwa da wani ciwo. Don komi ya kamata ka yi, ka dinga kiwon lafiyanka. Sai da lafiyan ne za a so ka. In baka da lafiya, ba wanda zai zauna da kai sai wanda ya zama maka dole. Abu na biyar da ya kamata ka yi shine ka sake gwadawa bayan jiran nan na kwana 2 don ka tabbatar da Ta share ka ne da gangan, ko a'a ba ta gani ba saƙon farko ko wani abu. Idan har kai haka ka tabbatar da cewa ta share ka ne da gangan, ba wai ba ta gani ba, to abu na uku, abu na gaba da za ka yi, to abu na gaba da za ka yi shine mataki na shida: ka rabu da ita. Ka rabu da ita kawai shine ya fi maka sauƙi. Saboda akwai mata da yawa da su da fond of sa mazaje kuka, ko in ce haddasa ma mazaje cuta. Rabuwa da ita kuma yana nufin ba wai ka rabu da ita, a'a, ka rabu da ita ba, kai deleting ta. Sannan duk wani social media nata ka daina bibiyanta, kana neman wai ka ga ko tana tare da wani saurayi ne ko tana menene. Saboda wasu matan da kake gani ba sa ajiye saurayi guda ɗaya. Wata za ka same ta tana da saurayin da idan za ta je anguwa zai kai ta, idan tana jin yunwa akwai mai siya mata abinci, idan wani anko ya tashi akwai mai ba da kuɗi, idan tana buƙatan kuɗi akwai mai bata kuɗi, idan tana buƙatan hira akwai wanda za ta kira ko ta je ta same shi domin wannan buƙatan. So za ka samu irin waɗannan matan, gaskiya ba na tunanin ya kamata ka mai da hankali a kansu. Idan har ka samu kanka a cikin irin wannan hali, to ka bi waɗannan matakai da na faɗa a baya. Abin da ya fi kawai ka rabu da ita, ka rabu da ita, kai blocking ɗin nambanta, kai deleting ɗinta, ka daina bibiyanka, ka daina bibiyanta, ka daina bibiyanta, ka ci gaba da rayuwanka. Saboda ba ƙarshen rayuwa ba kenan saboda ka rasa ta. Ko idan ka rasa wannan, akwai waɗanda suka fita da yawa da suke buƙatar ka, suke son ka, suke fatan ka zama tare da su. So shawaran da zan baku kenan a wannan. Da wannan na kawo ƙarshen wannan bidiyo. Idan har kun ji daɗin wannan bidiyo, to ku danna mana hannu, sannan ku danna subscribe, ku danna subscribe, ku danna mana ƙararrawa domin ci gaba da samun bidiyon mu da za su zo a gaba da zarar mun ɗora. Sunana Fatima Jibrin, na gode. Saboda za ka auri mace ne ta zo tana maka tsaki a gida, da ka yi magana bai yi mata ba ta yi maka tsaki. Tsaki ba ɗabi'a ne na mace musulma ba. Kai ko namiji, tsaki a musulunci haramun ne. Saboda me? Duk wanda aka yi matsaki ba zuciyar shi ba za ta yi mai daɗi ba. Kuma duk wanda zuciyar shi ba za ta yi mai daɗi ba da abin da kai ka cutar da shi, kuma cutar da wani haramun ne. Me yasa za ki ɓata lokacinki in kin san za a yi miki magana ki yi tsaki? Na farko dai baki tsaya kin yi magana da shi ba, shi mutumin nan kowane ne da kike addu'an Allah ya kawo miki, mutum ne dan uwanki Allah zai kawo miki ba, aljani ba zai zo ya aure ki ba, mala'ika ba zai zo ya aure ki ba. Wanda aljanu dai da mala'iku su ne suke shiga ko ina, suka san ko ina. Mutum dan adam bai da wannan baiwa. Dole sai kin tsaya kin ce mishi ga gidanku, ko ku a'a ga namban wayanki. Yana iya kina da right ɗin da in ya tsayar da ke ma ya miki magana, za ka iya cewa, "Bawan Allah, sauri nake yi, zan tafi makaranta. Idan da gaske kake ba ɓata min lokaci ba ne, ga namban wayan babana." Ba kar ma ki bashi namban wayan naki, ba shi namban wayan babanki, ka yi magana da babana. To amma baki wannan ba, kawai ya miki magana kin mishi tsaki saboda ki wulaƙanta shi ƙila a cikin mutane ne. Me kike tunani? Da wannan nake kiran mata 'yan uwana, don Allah mu gyara wannan kuskuren. Za ka ga mace ta daɗe a gida fa, ana cewa ba ta samu miji ba, ba ta samu miji ba. Wasu fa su suke hana kansu mazajen nan. Ba wai babu mazan aure ba ne, su ne suka hana kansu mazan auren nan. Kuma sannan mutum ba zai duro daga sama Ya zo ya tsaya a ƙofar gidanku ko a ƙofar ɗakinku ya ƙwanƙwasa muku ya ce na zo neman auren wance ba. Haka ba zai taɓa yiwuwa ba. Ina tunanin dai idan hakan ma zai iya faruwa, in ya faru ba za ki iya auren shi ba saboda baki san ko wane ne ba. So dole mutum ne, kuma shi mutumin nan sai kin zauna fa, sai kin bashi lokaci, kin mishi magana, ya fahimci abin da kike nufi. Duk wanda kika ce mishi ga namban babana ku yi magana da shi, in ba mutumin arziki ba ne zai ji tsoro. Duk da akwai mayaudaran da za su iya kaiwa matsayin haka ɗin, amma sai ya kai tantiri zai iya yin magana da baban yarinya kuma ya zo yi mata wulaƙanci. Saboda me? Ko ba komai kin nuna mishi cewa ke kin san darajar kanki, kin san mutuncin kanki. Amma rashin maganan nan fa ba dabara ba ce. Da fatan 'yan uwana mata mun ji wannan saƙo kuma za mu gyara, don ana ta ƙorafi sosai akan irin wannan a rayuwa. Idan kallon ku na farko kenan, ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin samun sanarwar bidiyon mu da zarar mun ɗora. Ko ba komai za a samu wasu ƙarin shawarwarin. Sunana Fatima Jibrin, nake cewa mu tara a bidiyo na gaba. Na gode.